Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gimbiya Balaraba kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basarwa yayi ya ce za ta ji insha Allahu. Ki zo ki raka ni gurin mota na. Share shi ta yi kawai ta koma gurin zamanta. Ta zauna game da ɗaura kafanta ɗaya akan ɗaya, babu abin da ya dame ta. Girgiza kai kawai yayi ya wuce, yana mamakin izza da mulki na yarinya, ya lura abin a jikinta yake. Ko shi da yake ɗan sarauta baya yin abin da take yi. Hasali ma san baya son a san cewa yana da alaka da masarautar garin. Sai dai da yawa daga cikin abokansa in sun gan shi cikin kasuwar sai su rinka mamaki me ya kawo shi. Har sai dai suka fahimci ashe wurin Balaraba yake zuwa. To babu irin maganan da ba su faɗa masa ba akan Balaraba, amma yayi kunnen uwar shegu da jama'a. Saboda shi ya san wace ce Balaraba a zuciyarsa. Biyar saura, Ashiru mai nafi ya zo ɗaukanta. Dama lokacin take tashi, sai ta tabbatar sawa sun tsaftace mata gurin, komai an wanke shi an ajiye shi a inda ya dace. Sannan ta ba wa kowa hakkinta, suka yi sallama cikin mutunci. Ashiru ya ɗauke ta suka bar kasuwar. Mutane sezin ɗin da suke yi, musamman waɗanda suka kawo mata maganan banza a kasuwar, ta ci musu mutunci. Shi yasa sam ba sa iya yin munafurci munafurcinsu a gabanta sai in bata gurin. Abin mamaki, suna zuwa daidai danjan kamar ɗazu suka tadda gosulo, gashi yamma ta yi, duk 'yan kasuwa kowa yana ƙoƙarin komawa gida, amma an dakatar da jama'a. Cikin mamaki Balaraba ta ce, "Wai me yake faruwa ne?" Kallon ta yayi cikin madubin Napep ɗin nasa yana shakan abin da zai ce mata. Sannan ya ce, "Ai sarki Almansur ne ya dawo, ashe sun je ɗaurin aure ne can Gwarzo, mai martaba bai samu daman halatta ba. Shi ne sai ya wakilta shi da shi da mai girma Wazirin Rayyanu." Tsaki ta ja sannan ta ce, "Allah ya kyauta, gaskiya an shiga hakkin jama'a da yawa wallahi. Daga zai wuce sai a dakatar da jama'a saboda takama da sarauta, san wannan ba zai iya mulkin garin nan ba." Ta ƙara shi maganar tana taɓe baki. Yar dariya Ashiru yana satan kallonta, gefe guda kuma yana jin tsoron maganar da zai faɗa mata, amma sai ya dake ya ce, "Na lura, Gimbiya, sam sarki Almansur baya burge ki, kuma baki fahimce shi ba ne ba, mutum ne shi mai sauƙin kai game da iya mu'amala da jama'a, yana da tausayin na ƙasa da shi sosai. Matsalan shi kawai miskilanci, shi yasa mutane suke masa kallon mutum mai girman kai da izza." Shiru ta yi masa bata ce komai ba, saboda ta lura Ashiru ya yi nisa da ƙaunan sarkin. Wayarta ta fito da ita tana dubawa ranta a ɓace. Tana jin yadda motoci suke gudu akan titin. Ɗago kanta ta yi tana yamutse fuska. Cikin rashin dace idanun suka haɗu da na juna. Cikin saƙon ɗaya ya gane wace ce. Sai ya yi saurin kau da kanshi game da gyara kwanciyarsa a cikin motar. Taɓe baki ta yi ta kau da kanta. Ko daga bacci ta tashi za ta gane shi. Saboda ranar da suka yi saukansu ta ƙara mishi kallo. Shi yasa in ta ga ana rububin shi sai take jin haushi. Saboda ita sam ba ta ganin kyawun shi da mutane suke zuzutawa. Bayan motar shi ta wuce, sauran motoci suka dinga wucewa a jere har suka ƙare. Sai a sannan ne aka ba wa jama'ar damar wucewa. Agogon da ke ɗaure a hannunta ta kalla, 5:30, sun kusan rabin awa akan titi. Girgiza kai kawai ta yi, a zuciyarta ta ce, idan da ta san ɓacin da ta samu kenan. To da babu abin da zai sa ta fitowa wallahi. Saboda haka ana tsaka da kiran sallar magariba ta ƙaraso gida. Tun daga nesa ta hango Shamsiya tana suyan doya da kwai. Matasan unguwan duk sun kewaye ta. Tana ƙarasowa wurin, warin taba ya sa saurin toshe hancinta, sannan ta kawar kanta gefe. Da ƙyar ta samu ta ratsa ta tsakiyansu tana ƙoƙarin shiga gida. Iro ne ya tare mata hanya yana ta washe baki ya ce, "Ƙanwata, kin dawo kenan." Sama-sama ta kalle shi tana ƙoƙarin wucewa ta ce, "Eh wallahi." Ganin tana ƙoƙarin wucewa yasa ya sha gabanta yana kiran sunanta. Tsayawa ta yi tana kallon shi ya ce, "Tuntuni nake son mu yi wata muhimmiyar magana da ke dama." Saboda sanin da ta yi wa Iro na kafirin nacin tsiya yasa ta ce masa, "Yanzu dai lokacin sallah ne, kaga Isha ta yi kusa. Gashi kuma ban yi magariba ba, ka bari an jima sai mu yi maganar ko?" Washe baki yayi, wasu jajayen haƙwaransa suka bayyana. Balaraba ta yi saurin ɗauke kanta, zuciyarta na wani mugun tashi. Lalle Iro ya ɓata rayuwarsa. Iro ya ce da ita, "Babu damuwa, ai za mu haɗu an jima. Yau ba zan fita yawon dare ba, wataƙila ma a gida zan kwana." Ko sauraronsa ba ta yi ba, ta yi saurin shigewa cikin gidan, saboda yadda ta ji zuciyarta yana tashi. Warin tabar wiwi da ganye duk sun cika sauran gidan. Assalamu alaikum. Balaraba ne ta yi sallama cikin gidan nasu, babu wanda ya amsa mata, duk da cewa dukkaninsu suna zaune a tsakiyar gidan. Har lantana ma, domin ita ma bata daɗe dawowa daga yawon tallanta ba. Tana zaune ta miƙe kafa akan tabarma tana lissafin kuɗin cinikinta. Ita kuwa uwa na gaban murhu tana soya awara. Da yake bayan ta yi na safe wacce Babaruka take ɗauka, to da yamma ma sai ta ƙara ɗaura wani kaskon. Ba ta tashi sai wajajen ƙarfe 10 na dare. Ita kuma Shamsiyya a waje take suyan doya da kwai ɗinta. Iya ce ta fito daga ban ɗaki, hannunta riƙe da buta ta ce, Balaraba, kin dawo kenan. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ta ce, "Eh wallahi iya, ya gida?" "Lafiya ƙalau, a tun ɗazu nake cewa shiru baki shigo ba, gashi ba kya kai magariba." "Wallahi kuwa lokacin da zan fita muka haɗu da cinkoso a titi, haka ma yanzu abin da ya tsaida ni kenan. Ga magariba ta wuce ban yi sallah ba." "Ai kuwa sai ki yi harama ki yi sallah saboda kin san sallar magariba lokacin sa ƙurarre ne." Iya ta faɗi hakan tana ƙoƙarin ɗaura alwala. Lantana ta hau surutai tana habaici, tana yi tana tauna goro babu abin da ya dame ta. Iya da Balaraba suna jin ta babu wanda ya tanka mata a cikin su. Uwa ta ce, "Ke ma dai Lantana da wata magana kike. Wanda aka raina shi ne za a faɗa wa haka ya yarda. Mu babu abin da za a rufe mana, duk abin da mutum yake muna da labarin shi." Sadiya matar kawo bambance ta fito daga wurinta, ta ɗan tsinci maganganun da uwa suke akan Balaraba ta ce, "Ke dai uwa kin yi asara wallahi, ki tsaya kina shirme da 'yar cikin ki? Ki tsaya ki gama kashe wutan da ke gaban ki mana, amma kin bi kin sanya 'yar mutane a gaba, kullum da irin shirin da kike kulla mata. Kuma kullum kina cin arzikinta, duk da abin da kike ana sani. Haihuwa ce dai ke ma kin yi, duk abin da ka so wa kanka, ka so wa ɗan uwanka, amma gaskiya abin da kike ba kya kyautawa wallahi." Saura ka ɗan uwa ta kibar da kaskon tuyan awaranta wanda yake cike da mai, gefe kuma ga uban awara a cikin roba. Ta yi kan Sade da masifa. "Ke? Kin ga ba na son kini bibi da kankan ba, kwaɗayayya kawai. Awo, saboda tana zuwa yawan iskanci ta kawo miki ajiyan kuɗi ku yi raba daidai, shine kika fito domin ki kare ta ko? Iye? To bari ki ji, babu ruwanki da ni da ƴaƴana wallahi, bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Duk cikin zuri'ata ban haifi lalatattu ba ehe. Ke da baki san ciwon haihuwa ba, shi yasa kike faɗin haka. In kin yi zuciya, yau ki haihu, banza kawai juya wanda ba ta haihuwa." Uwa ta ƙara shi magana tana buga cinyanta, bakinta kuwa ya tara yawo saboda tsabar jaraba da masifa. Sadiya ta yi murmushi mai ciwo ta kalli uwa ta ce, "Babu abin da yake damun ki sai jahilci. Wannan ƴaƴan naki da kike magana a kansu, ni a gurina da haihuwar su gara babu, saboda za su iya miki sanadiyan shiga wuta. Saboda haka babu abin da zan ce yanzu sai dai in ce Allah ya shirye ki. Kuma Balaraba da ke wannan tara jijiyar wuya a kanta, ta fi ƙarfinki daga ke har ƴaƴan naki." Da mara uwa ta ci, ta dinga cusawa Sadiya zagi da gore-gore ta ce, "Ƙarya kike ki ce wannan matsiya ce yarinyar ta fi ƙarfi na wallahi, sai dai idan ban ga dama ba. Ke dai kawai ki ce kina min bakin ciki ne kawai saboda kin ga baki haihuwa." Lantana na zaune a gurin tana jin su, ufan bata ce ba, dama in suna faɗan su ba ta saka musu baki. Iya kuwa sauri take ta idar da sallanta ta fito. Balaraba ma ji ta yi abin yayi yawa yasa ta fito, ta kama matar kawu da yake haka take kiranta, tana ba ta haƙuri da ƙyar ta mayar da ita wurinta. Ta fita ta ɗaura alwala kowa ya yi shiru, sai uwa ce kawai take ta zage-zage. Ga yara nan sun yi cirko-cirko suna kallonta, ta ƙi zuwa ta sallame su. Walid ne ya shigo cikin gidan kafaɗan rataye da wani ƙaton buhu cike da robobi da gungumaye da kwalabe ga buhuhuna. Ya tadda uwar tashi tana ta surfa a shari'a sai ka ce wa magujiya. Yana wani cije baki ya ce, "Ke, uwa, wai menene? Tun daga waje nake jiyo masifarki, ke da waye ne eh?" Ya ƙara she magana yana cije baki. Tana ƙoƙarin zama akan kujerar suyan auren ta ce, "Yoni da waye kuwa in ba wancan ‘yar iskan yarinyan ba." Ita kuma wancan juyar mai zaman kashe wando ta fito tana min maganar banza. Saboda bata san darajar haihuwa ba, shi yasa take faɗa wai da haihuwanku gara babu. Shine nake ci mata mutunci, domin ina raye babu mahalukin da ya isa ya taɓa min ko in ƙyale shi, ko da kuwa sarkin garin ne Almustapha. Bai tsaya ya gama sauraron abin da take cewa ba, ya nufi wurin Sadiya ga dangadan, yana wani irin zagi irin na marasa tarbiyya. Ya daki kofan gurin da ƙarfi, abinka da kofan da babu ƙwari sai ta buɗe da kanta. Ƙoƙari yake ya shiga gurin, iya ta tare shi, ya ce, "Dalla iya saurara mana, wannan matar har ta isa ta aibata mu, tana faɗa mana magana don uwarta. Yau sai na farke mata ciki da kwalba wallahi. Ki kauce kawai na afka mata, sai na nuna mata waye ne ni. Yawa kike iya kauce." Walidi, wato ban isa na faɗa maka ji ba ko? Yanzu matar wan mahaifin naka zaka cika wa kwalba? Iye, yaushe ka zama haka? Iya ta faɗa tana rirriƙe shi. Matar kawu ce ta fito jikinta sanye da hijabi, hannunta riƙe da tasbih. Da alama bata daɗe da idar da sallah ba, ta ce, "Iya, sake shi, gani na fito ya zo ya cika min kwalban. In ya cika shi maras kunya ne, yau zai ga gatana daga shi har uwar shi." Kafin iya ta ankara, Walidi ya ƙwace daga hannunta, ya nufi inda ya jike buhun shi na kayan gwangwan. Ya ciro kwalban Maltina guda ɗaya, ya fasa shi a ƙasa sannan ya yi kan Sadiya cikin zafin zuciya. Da gudu Balaraba ta ƙaraso gurin ta ce, "Wai kai Walidi, me yake damun ka ne? Wani irin zafin zuciya ke gare ka? Kana so ka aikata aikin da na sani ne a rayuwanka? Ni in dai a kaina ne kuke wannan abun, zan tafi zan bar muku gidan sai ku sake a cikinsa. Amma duk tsiya nan ne tushe na, kuma da nan nake gadara. Ni wallahi wannan masifa ta ishe ni." Jin furucin da Balaraba ta yi yasa Lantana miƙewa a zabure ta nufi inda ake rigiman ta ce, Kai Walidi, ka kiyaye ni wallahi. Wato kana so ka ja mana masifa ko? To bismillah, ka cika mata kwalban mu gani. Wato uwarka tana ɗaure maka gindi, kai abin da kaga dama. Ai uban naka zai shigo ya same ni ehe. Ta kalli Balaraba da ke tsaye ta ce, ke kuma da kike cewa zaki bar gidan, gidan ubanki zaki je? Kina so ki ƙara nuna wa duniya dama zaman kanki kike yi ko? Kina min bakin cikin abin da kike bani kullum. To ta Allah ba taki ba, babu inda zaki je. Kina nan kina ci gaba da kawo min kuɗi ehe. Lantana ta ƙara she magananta tana gyara ɗaurin zaninta. Tsaki Balaraba ta ja kawai ta bar gurin, domin ci gaba da tsayuwanta a gurin zai janyo ta zagi Lantana ko ta gaya mata bakar magana, shi yasa kawai ta bar gurin ranta a ɓace. Uwa kuwa jin abin da Lantana ta ce yasa ta dinga gaya mata baƙaƙen maganganu. Ta ce, wallahi Lantana, sai na ƙara tabbatarwa cewa ke muguwar kwaɗayayya ce, wato duk abin da nake miki ba kya gani, ai sai ki je ki yi ta yi. Shiru Lantana ta yi saboda ta saba da masifa da jarabanta. Ta miƙe ta je ta ɗauki buta ta shige banɗaki ba tare da ta saurari rashin mutuncin nata ba. Wannan kenan. Gidan sarki. Yana zaune a lambu da ke sashin shi. Wasu dogarawa manya guda biyu suna sanye da manyan riguna da manyan rawani. Su biyu ne suna tsaye a kansa. Ɗaya da wani ƙaton mafifici, ɗayan kuma yana tsaye yana duba gurin. Daga yajin motsin abu zai duba. Shi kuma yana kishingiɗe akan wani tuntuja mai adon zane irin na masarautar garin. Yana sanye da wata shadda milik kwalo mai mugun tsada, wacce aka yi wa ɗinkin ƴar shara da dogon wando gaba da baya. Rigar surfari ne, irin mai ɗauke da alamun gidan sarauta. Duk kayan shi na zaman gida haka suke, daidai da jallabiyoyin shi akwai tambarin sarauta. Wani ƙaramin littafi na addini ne a hannun shi yana dubawa ta cikin farin tabarau ɗin shi da ke idanun shi. Duk wanda ya san Sarki Almansur, idan ya kalle shi a yanzu ya san akwai abin da yake damun shi. Saboda kwata-kwata walwalan shi ta ragu, kuzarin shi ya ragu. Duk da cewa dama tun fil azal shi ba mutum ba ne mai yawan fara'a da dariya ba. Kafin ka ga dariyan shi sai kayi da gaske, sannan kullum fiskan shi a tamke take tamau. To a 'yan kwanakin nan abin ya ƙara ƙaruwa ne, wanda har sai da mahaifiyar shi ta fuskanci hakan. Lokacin da ta tsare shi a gaba take tambayan shi, ya ce mata babu komai. San bata yarda da abin da ya ce mata ba, ta fi zaton ko magana ta yi mishi ne a kwanaki yake damunsa. Saboda haka ta sa jakadiya Shafa'atu mai mata hidima ta je can sashin nashi ta kira mata shi. Tunda ta kira wayan shi ya ƙi ya ɗauka. Ta san halin shi da muguwar bakar zuciya da miskilanci. Ba a yi mishi komai ba ma sai ya tsiri share mutane. Ko ya yi kwana da kwanaki bai kula kowa ba. Yanzu ma haka tun shekaran jiya da suka je ɗaurin aure Gwarzo, shi da su Waziri bai ƙara fitowa daga sashin shi ba. Shi kaɗai yake rayuwansa, shi da hadimansa. Ɗaya daga cikin wayoyinsa ne ta fara ƙara. Cikin ginshara gami da ƙasaita ya karɓi wayar daga hannun ɗaya daga cikin fadawan guda biyu. Ya kalli sikirin ɗin wayar nashi yana yamutse fiskar shi. Modibbo na, sunan da ya gani kenan a sikirin ɗin wayar. Wani murmushi ne ya sake wanda ya fito masa da kyawunsa da zatinsa. Ganin sunan abokinsa kuma ɗan uwan shi kuma aminin shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya daga wayar cikin yanayin murmushi. Ƙasa-ƙasa ya ce, ya aka yi ne, ka shigo gari ne? Daga ɓangaren Modibbo ya ce, yau kwana biyu da dawowata, na kira wayoyinka shekaran jiya, na kira jiya duk a rufe. Ko jiya na zo gaisuwa fada, ban ganka ba. Shi ne Fulani take ce da ni, ka kwana biyu ka kulle kanka, baka sauraron kowa. Haka ne ko? Za ku ɗaka faɗa yayi ran shi ya soma ɓaci, jin irin maganar da Modibbo yake masa, sai ka ce wani ubansa. Ya ce ubana ne kai da zaka turke ni kana tambaya na? In kana buƙatan gani na, ai ka san inda nake. Me yasa sai ka tsaya kana ta tambaye tambaye? Zan kashe wayata in abin da zaka faɗa min kenan. Ya ƙara shi magana yana ƙoƙarin datse wayar cikin zafin zuciya. Sanin halinsa da yayi na saurin ɗaukan zafi yasa ya ce, zaka fara halin naka ko? Daga magana sai hayaniya? Ba za ma ka tsaya ka saurare ni ba? Dan Allah ka riƙe wannan zuciyar taka. Shiru yayi masa. Modibo ya ci gaba da cewa, zan shigo an jima mu yi wata magana. Kwana biyu akwai abin da yake damuna wallahi. Da ƙyar ya ce, ina sauraron ka. Bai saurari abin da Modibbo zai ce ba, kawai ya kashe wayarsa. Da sauri dogarin ya karɓi wayar, ya ajiye shi a kusa da shi, ya koma ya tsaya inda yake. Ko minti 5 ba a yi ba, wani kiran ya ƙara shigowa ta ɗayar wayan nasa. Mika hannunsa ya ɗauka saboda baya son abin da suke masa. Ko zama zai gyara sai su dinga zabura suna dube-dube. Wani lokacin in abin yayi yawa sai ya hana su. To ko ya hana su ba sa dainawa. Ummi na, sunan da ya gani kenan yana yawo a cikin ɗin wayar. Sai da ya kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Ya yi maka kyau. Fulani ta faɗa ranta a ɓace. Ta ci gaba da cewa, yau ni kake gwada wa halinka saboda kawai na yi maka faɗan gaskiya? Wato kai baka isa a faɗa maka ba ko? Shikenan, ka zo ina neman ka in ka ga dama. Tana gama faɗan magananta ta kashe wayar bata saurari abin da zai ce ba. Ya fi minti 5 kan shi a ƙasa yana latsa wayarsa. Zuciyarsa tana masa wani irin mugun zafi. Sam Ummi ta kasa fahimtar inda ya dosa. Shi ba auren ne baya so ba. Yarinyar ta kawo masa a matsayin wacce take so ne ta zama matar shi kuma uwar 'ya'yan shi. Ita ce sam bata kwanta masa ba.
Halisa kwata-kwata bata cikin tsarin matan da yake so ya aura. Miƙewa tsaye yayi. Da sauran ɗaya daga cikin hadimansa ya gyara masa takalminsa. Wasu nan ga sunan masu kalan ja da baki, masu kyau sosai, samansa a rufe. Ya zura a cikin kafafun shi masu ɗauke da zarazaran yatsu, tamkar bai taɓa taka ƙasa ba. Yanda yake tafiya sai ka ɗauka tausayin ƙasan yake ji ko baya son takawa. Cikin ƙasaita yake tafiya, hakan ya zame masa jiki tun yana yaro, haka tafiyar shi take. Maman Fulani na kishin gida a wata katuwar dadduma da wani katon tuntu. Suna hira da jakadiya Shafa'atu tana yanka mata lemon zaki. Da ke Fulani tana son shan fruit sosai, shi yasa kullum ba ta rabo da shi a gabanta. Yayi sallama ya shiga ciki, cikin yanayin tafiyar sa ya karasa ciki sosai. Tun da ya shigo, Shafa'atu ta yi ƙasa da kanta, har sai da ya zauna sannan ta ɗago da kanta. Ta kai gaisuwa sannan ta miƙe ta bar ɗakin cikin ladabi. Mintuna 10 tsakani babu wanda ya ce komai tsakanin Ummi da ɗanta. Gyaran murya ya ce, "Ummi, an tashi lafiya?" Share shi ta yi ta cigaba da shan lemonta. Matsawa ya kusa da ita ya riƙe kafafunta. Ya wani marairaice ya ce, "Ummi na, an tashi lafiya?" Hararsa ta yi ta ce, "Sai yanzu ka san da ni da zaka dame ni tambayar na tashi lafiya? Da ban tashi lafiya ba zaka ganni?" Shiru ya yi mata tunda shi magana wahala take mishi. Har yanzu kafafunta na riƙe a hannun shi. Ta ce, "Saka min kafa mana." Kin sakin kafan nata yayi ya riƙe ta mau. Sanin halin shi da rigimansa ya sa ta ɗan saki fiska ta ce, "Lafiya lau nake, shikenan ko?" Gyara zama yayi sosai yana kallon ta. Fuskan shi ɗauke da wani ƙayataccen murmushi wanda ita kaɗai take ganin shi ya ce, "Masha Allah ummina. Me yasa ka ki daga wayata kwana 2? Jiya kuma na aiko ka zo ka ki zuwa." Ƙasa yayi da kansa saboda ya san halin umminsa da saurin gane mutum. Gashi san bai iya ƙarya ba, ya ce, "Ummi, ba da lafiya ne." "Ƙarya kake yi," Ummi ta faɗa kai tsaye. Bude baki yana kallon Ummi jin abin da ta ce. Saura kaɗan dariya ya kubuce masa saboda ya san halin Ummi, ai ba a yi mata ƙarya. "Ko na yi maka ƙarya ne?" Ummi ta faɗa hankalinta a kwance. "Baki min ba Ummi," ya faɗa yana ɓoye dariya. "Yauwa, ko da na ji. In ban yi maka ƙarya ba, sai in ce yaji ka daka min saboda na yi maka maganan Halisa ko?" Shiru yayi ta ce, "Ko ba haka ba ne ba?" Ya ce, "Haka ne Ummi," ya faɗa babu wani ɓoye-ɓoye. Kallon shi take cike da mamaki ta ce, "Har yanzu kana kan bakan naka kenan?" Zama ya gyara sosai yana fuskantar mahaifiyar tasa domin maganar da yake so ya yi da ita mai muhimmanci ne ya ce, "Ummi, ba ina kin Halisa ba ne ba, a'a ina kin halinta ne. Halisa ba ta da tarbiyya, bar cancanci zama matata uwar ƴaƴana ba kamar yadda kike so. Amma tun da kina so shikenan. Sai a yi, amma dukkan abin da ya biyo baya babu ruwana." Shiru ta yi tana nazarin maganarsa. Ta san yaron yana da tunani da hangen nesa, yana da nutsuwa. Nutsuwar shi ce ma ta sa mai martaba baya zartar da wani abu da ya shafe shi ko na menene sai ya nemi shawarar ɗan nasa. Cikin nutsuwa ta ce, "Duk na fahimci abin da kake nufi. Ina son ka yi min biyayya da dukkan abin da na umarce ka da shi, saboda ka san halin yadda nake rayuwa a cikin kishiyoyina da sauran mutane, har ma da sauran matayen wazirin mahaifinka. Matuƙar kake yarda da wannan batu, to shakka babu za su ce ni ne na hana ka auren 'yar uwarka. Ka san halin mahaifinka, shi babu ruwan shi da ƙananun maganganun gidan nan, saboda haka nake neman alfarma a gurinka, ka daure ka aure ta. Na san yadda kake tsaye duk fitinan Halisa sai ta yi laushi, saboda na san ba za ka taɓa yarda da shirme ba." Ummi ta ƙara shi magana tana sauke ajiyan zuciya. Shiru ɗakin yayi na tsawon minti 2, sannan yayi gyaran murya ya ce, "Ummi na, na amince da abin da kika umarce ni, zan aure Halisa domin in faranta miki rai. Amma kin san ba zan yadda da ƙananun maganganun cikin gidan nan ba. Za a yi rigima da ni, matuƙar na ji wata magana ta biyo baya. Domin ba zan lamunci ana zagar man ke ba, rayuka za su ɓaci. Maganan Halisa ce, na riga na amince zan aure ta. Shikenan sai a bar magana." Masu sauraro, yanzu fa aka fara a cikin wannan labari. Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.